Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi.
Qul huwallahu. In kuma littafi ne, ga ta nan sunanta Na'atul Bidayati wa Tawsifun Nihayati. Amma na qul huwallahu na haɗa da tafsirin Sawi ya 06. Kuma annabi sallama ya ƙara da cewa min ha qawlu sallama mun arada an yanama ala firashihi fa nama ala yaminihi. Ga kuma sirri daban kuma duk din asar qul huwallahu amma lokacin bacci. Annabi sallama ya ce wanda yake so zai bacci sai ya kwanta ta hannun daman shi, ya kwanta ta hannun daman shi, an gane? Sun makara'a qul huwal ahad zuwa ƙarshe kafa 100 daidai. Ka kwanta kana kwancan kana lissafa da yatsunka ko kana lissafa da tasbih, ka kwanta ta hannun damanka ka bi qul huwal kafa 100 kan bacci kwashe ka. Kanu zalai ce fa iza kana yawmal qiyamati, idan kiyama ta tsaya, ya qulu rabbu azza wa jalla, Allah azza wa jalla zai gaya maka kai da ka bi wannan karatun qul huwallahu ɗin nan kafa 100, ya ce ya abdi udhul bi minikal janna. Ya ce ya kai bawa nawa ne da ka biya, Usman ne biya, ya kai Usmanu shiga aljanna ta hannun damanka, gatan ta hannun damanka, ga miƙe kawai, gatan ta hannun damanka, gatan nan miƙe kawai. In wane ne, in wane, ko wane ne a ciki dai, mai suna Abubakar ne, mai suna Umar ne, mai suna Usman ne, mai suna Ali ne, mai suna Musa ne, mai Yakubu ne, mai Muhammad ne, ko ne dai biya za ce kawai shiga kawai. Kama fara hisabi ce ko ai kai ka baka ai ka bi kullu wallahu kafa 100 lokacin da kwanta a duniya ta hannun damanka, miƙe kawai hanyar aljanna ne kawai, hannun damanka, miƙe hanyar hannun dama kawai, miƙe kawai zaɓi aljanna kawai. Kuma Allah kai zai gaya maka, Allah kai zai, ba wai zai turo malaka ba ne. Allah da kanshi zai gaya maka, ba wai zai turo malaka ba ne. Wannan nazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wannan ba ganima ba ne, ba garabasa ba ne. A wani kemis zaka samu wannan? Kaga ana an kullu wallahi kadai an samu guda nawa? Na farko na ce maka in an karanta ka ba matattu ladan qur'ani ne kafa ɗayanta. Sannan na biyu kuma in abi qul huwallahu ne kafa uku ba basmala shine ladan sauran qur'ani. To na uku fa mai ciwon ido yakan ta tofa a ruwa. Na huɗu fa mai kuraje kan ta shi ma tofa a ruwa. Nawa kenan? Hudu. To na biyar Sa'adu Sa'idi da ya zo ya kawo ko talauci kullum bi kullu kafa ɗaya ko biyu ko uku. In ɗaya ne naka na kanka, in biyu ne da mutan gidanku, in uku ne da makwatanku. Nawa kenan? Da kuma da ke rubutawa qul huwal ahad i wallahi, Allahu samad i wallahi, lam yalid illa wallahi, lam yalid illa wallahi. Nawa? Da kuma biyawa wanda bai kafa ɗaya ko fiye da haka a ciwon da yi har ya rasu a ciki. Eh, da kuma ya san a gina shi gidajen aljanna ɗakuna da yawa su ƙaru. Da kuma ya san mata aljanna su ƙaru da yawa. Da kuma wanda ya biya kafa ɗaya da kafa zuwa shekara ɗaya, wanda ya biya kafa 10 na shekara 10, wanda ya biya kafa 1000 an yi kafa zuwa shekara 1000. Nawa kenan? Kuma aka ce wanda kuma ya biya kafa 1000 ba zai mutu ba sai ya ga annabi, sai ya ga aljannan shi. Nawa kenan? Kuma aka ce kuma wanda kuma yana fila qul huwallahu 500 500 ko kuma zai ga annabi a baccin shi. Wanda kuke so kuma buƙatar shi ta biya, shi ma ya karanta 1000 da ƙwaya ɗaya kwana 41. Wanda kuma yake so a yanta shi ya karanta kafa 100,000. Nawa kenan? Wanda kuma bai son ya ciwo na kullum aku falaki ɗaya nasu ɗaya. Da kuma ya kwanta ta bacci na yanzu, wanda kwanta ta nan dama ya bi kullu kafa 100. Allah zai ce ya tashi, ba fa kullum kullum ba, sau ɗaya fa kullum fa kai, ba fa kullum kullum ba, ka biya sau ɗaya a rayuwanka, to balle ka yi sau 10. Ka kwanta ta nan dama ka bi kullu wallahu kafa 100. Allah zai ce ya kai wani, ana tashi kiyama kurin kan a fara hisabi, za ce ya kai wani tashi ka ji aljanna ta nan daman ka, ga can ta nan daman ka.
Ga ta hannun damanka, miƙe kawai. To ko a nan muka tsaya, an samu ganima ko an samu garaɓasa, an samu sirrin Qur'ani, babban kemis, babban da ake ce mata babban asibiti. Ya sa yan tashi ya biya ta kafa nawa? Kafa 100,000. Ko kafa 1000 ka biya an yanta ka, tunda kowane ɗaya kafar zaunan su ke shekara ɗaya, da ina kuma za ka biya ta kafa 100,000? Ai wannan an ja hankalinka ne saboda don a baka ceton familin ku. Haka wanda ya rasu kake so ka yi mishi fida'i da ƙulhuwar lahu, ka biya ta kafa 100,000 ka tura mishi. Babanka ne, innanka ne, ka biya dubu dubu, haka kai 100,000. In dai musulmai ne, wallahi Allah zai musu gafara ko a ina suke. In dai musulmai ne, ko a ina suke. Haka ce ko kafirai ne, sai an sauke musu azaba. Ko kafirai ne, a kashi 100,000 ɗaya kawai za a bari. Ya kuma musulmi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Salatul Fati lima ugulika tana da martaba, tana da falala a wajen lada. Shehu Mushana Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, wani sahabin shi ya tambaye shi, wanda aka ce ma Shehu Muhammadu Muhibbu bin al-Qadur Az-Zarhuni radiyallahu anhu. Wannan sahabi ne na Shehu Tijjani, ya tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce yana so ya bashi wata wurdi a cikin wurdai domin ya ƙara samun darajoji a wajen Allah. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya rubuta wasiƙa, ya ce ya kai Muhammadu, ya kai Muhammadu Muhibbu bin al-Qadur Az-Zarhuni, ka sani wannan salatin da na baka, salatul fatil ma'ugulika, da za ka samu sunayen Allah guda 100,000, ka samu salatai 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 na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kala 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 100,000, ka samu addu'o'i du'a'ai du'a'ai du'a'ai, addu'a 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 nau'i 100,000, kullum ka karanta kowane salatin nan sau 100,000, karanta kowane addu'a nan sau 100,000, kuma karanta kowane salati 100,000, addu'a 100,000, kuma ka karanta kowane suna a cikin sunan Allah, ka samu sunan Allah guda 100,000, kowanne shi ma ka biya shi sau 100,000, a haka ka rayu shekara 100,000. Ya ce to da za a tara ladan da ka samu bai kai ladan kafa ɗaya ba na salatul fati lima ugulika. Law jumi'a sawaba zalika kulluhu ma balaga sawaba martabatan min salatul fatihi lima ugulika. Kuma wannan siga mafi mutum ɗaya kenan. To haka ɗin nan ma mutum ɗaya nan da ce sun kai mutane, da ce za a samu duniyoyi 100,000, kowane duniya tana da ƙasashe 100,000, kowane ƙasa tana da state 100,000, kowane state tana da local government 100,000, kowane local government tana da anguwanni 100,000, kowane anguwa tana da mutane 100,000. To su rayu kowannen su shekara 100,000, kowa a kullum zai biya sunayen Allah 100,000, kowane kafa ɗaya sau 100,000, zai biya salatai 100,000, kowane salati ɗaya sau 100,000, zai biya du'a'ai sau 100,000, kowane du'a'i ɗaya kafa 100,000. To duk duniya nan gaba ɗaya tara su ba su kai martaban sa ta fati kafa ɗaya ba. Wajen lada kenan. Wajen fa'ida kuma na asararu, wanda yake so Allah ya bashi farin jini wajen halittu, ya zamanto ya samu kabuli, kowa ya so shi, sai ya rubuta salatul fati lima ugulika kafa tara, kafa ukun farko da ɗigo da wasali, kafa uku na biyu da ɗigo ba wasali, kafa uku na ƙarshe ya rubuta salatul fatihin ba ɗigo ba wasali. Sai ya sa tsamiya a cikin rubutun. In ya wanke rubutun sai ya sa tsamiya ƙwara ɗaya ko biyu ko uku, sai ya bar shi ya kwana, kai ya sha sai gari ya waye. In gari ya waye ɗauko ya sha. To insha Allah in yi haka zai samu farin jini Da karbuwa a wajen mutane na ban mamaki. Fa'ida na biyu kuma a cikin fa'idodin salatul fati lima ugulika, wanda ke so Allah ya azarta shi da dukiya da wurwuri ba da jinkiri ba, ya fara samun zuma tukuna farar saƙa. In ya samu zuma farar saƙa, sai ya samu ruwan teku ko ruwan sayi ko ruwan rijiyar da ba ta ƙonewa. Ka ji haɗa abubuwa guda biyu kenan. To in ya zo sai ya samu ruwan nan ya zuba a kwano, ya zuba zuman a cikin ruwan, sai ya karanta salatul fati lima ugulika kafa 50, kafa 50, yi haka har kwana 7, karantawa ba rubuta ba. Ya karanta kafa ɗaya ya tofa, na biyu ya tofa a ruwan, dama ruwan ya riga zuba zuma a ciki. In ya kammala salatul fati 50 sai ya sha. Allah zai azurta shi arziki da gaugawa, alfarmashin Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Fa'ida na uku a cikin fa'idodin salatul fati lima ugulika na kasuwanci ne, wato saye da sayarwa. Wanda yake so Allah ya tara mishi mutane a cikin shagon shi, ma'ana a rumfan shi, a ta zuwa ana sayayya, sai ya rubuta salatul fatihi kafa 40 daidai, ya laya ya binne a shagon ko kuma ya rataya a bakin kofan shagon. In yi haka zai ga abin da zai faranta mishi rai. Balle kuma ya rubuta salatul fatihin a takardan kafa 77, ya ɗibo ƙuran tururuwa ya zuba a cikin takardar, sannan a naɗa layan. To shi kuma wannan ƙarfin shi ya shahara, sai babban ɗan kasuwa za ka yi ma wannan. Fa'ida na huɗu, ala kiyaye, idan kunama ta halbi wani yaro ko yarinya, ala kiyaye, ko babban mutum ne ma, yana ta kuka ko tana kuka, ala kiyaye, ko kai kanka ne, sai maza maza kai kalmar shahada, ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Suka yi maza maza suka tofa a wajen nan, kana tofawa zafin zai ɗauke bi iznillahi. Kana tofawa zafin zai ɗauke, ko maciji ko kunama ya tsara mutum, Allah kiyaye. Fa'ida na biyar, ga wanda yake so ya tafiya, ina so a tafiyan kuma ya je lafiya ya dawo lafiya ya samu alhairai masu yawa, to kan ya tafi sai ya karanta salatul fatihi ma gulika adadin manzanni, shine kafa 313. Insha Allah zai je tafiyar lafiya ya kuma samu abinda ma bai zata ba kuma ya dawo lafiya. Salatul fatihi kafa 313. Fa'ida na shida, wanda yake so ya auri wata budurwan da yake so ko wata bazawaran shi da yake so ya aura, sai ya rubuta salatul fatihi ma gulika, ba yawa sai zafi, kafa ɗaya za ka rubuta, amma a kowane mim na salatul fatihi ma gulika sai ka buɗe mim ɗin, sai ka sa sunanta. In ka gama sai ka wanke, in ka wanke sai ka shafe jikinka da huskanka, ka je wajen ta ku haɗu. Ko da shi kun haɗu za ta so ku so mai tsanani, daga nan kuma sai aure. Salatu fati kafa ɗaya, Allahumma, ka buɗe wannan mim ɗin ka sa sunanta a ciki, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin Muhammad, daga wannan mim ɗin guda biyu su ma ka buɗe su har zuwa ƙarshe na wani qidar azim. Sunanta kawai za ka sa, in ka ga dama ka sa sunanka a sama nata a ƙasa, kai kanka ne ko an sa ka aikin ne. Fa'ida na bakwai, idan wani maƙin annabi ya zo yana aiki, yana wani gini, ko kafirai ko kiristoci suna so su yi muku wani katon coci, ko ƴan is suna so su yi muku ginin wani wajen zagin bayan Allah, ko wani makwacinka ko wani ɗan iska ne na so da ya maka wani gadara, ko ana so a buɗe muku coci a anguwa, ko kuma wani mai kuɗi ya yi gidan shi ya zina ma gadara, to ka zo ka ture mana, ka sa a ture mana. Shi kenan, mai sauƙi ne. Sai ka yi azumi na kwana 3 a kullum, karanta za ta fati ma gulka kafa 1111. In ka kammala ka sadaka da waina guda 1000. Ko ginin dutse dutse ne, wallahi sai ya watse. Ko ginin dutse dutse ne.
Duk manyan shehunai sun ga dama ne gurin ake wannan gine-ginen na coci-coci da sauran gine-gine na inda ake zagin bayan Allah. In an ga dama aka yi wannan zaman shi sai a rusa kowane irin gini ne. Fa'ida na takwas a cikin fa'idar sa fatihi ma gulika, Allah kiyaye, wanda yake fitsarin tsargiya, fitsarin nan mai haɗe da jini, ko shi ko yaron shi, sai ya rubuta salatul fatihi ma gulika, sai samu gwandan daji, sai a dandaka a zuba a cikin rubutun. In dai mutum ya sha, insha Allah wannan tsargiyan zai rabu da shi. Fa'ida na tara, fa'ida ne na neman haddan Alqur'ani da haddan dukkan ilimai. Wanda yake son haka sai ya rubuta salatul fatihi ma gulika kafa 35, ya samo ruwan teku ko ruwan rijiyar da ba ta ƙonewa, sannan ya samu zuma farar saƙa, ya samu gero gargasa, abubuwa uku kenan: gero gargasa, zuma farar saƙa, sai ruwan teku ko ruwan rijiyar da ba ta ƙonewa. In ya samu geron nan, sai a dandaka shi, a daka. An daka ya zama gari, sai a kasa wannan gero gargasan da wannan zuman, a kasa shi kashi bakwai. Za ka zuba garin gero a cikin zuman, sai a kasa kashi bakwai. In ka kasa kashi bakwai, to a kowane rana sai ka rubuta salatul fatih magulika kafa biyar. In ka rubuta ka wanke, sai ka zuba wannan zuman a ciki ka sha. In ka sha, insha Allah ta'ala, kai haka kwana 7, za ka samu haddan Alkur'ani ko haddan duk ilimin da kake so ka haddace. Fa'ida na 10, in mutum na neman wadata, kuɗi mai yawa, kana so ka samu kuɗi wajen wani mutuminka ko mai gidanka ya baka kyauta ko bashi, to sai ya karanta salatul fati lima gulka kafa 41. A kowane kafa ɗaya suka ce, "Allah ka ɗora ni bisa kan wane." Haka nan zaka bi salatul fati kafa 41. In ka kammala, sannan sai karanta salatul fati kafa bakwai, sai ka tofa a hannunka na dama, ka shafe huskanka da shi, sai ka tafi wajen shi. Shikenan, insha Allah buƙata zai biya. Fa'ida na 11, magani ne na ciwon ciki. Wanda ciwon ciki ya dame shi, ya rasa yadda zai yi, sai a rubuta mishi salatul fati na ma'agulika kafa uku, kowanne kafa ɗaya da ɗigo da wasali duka uku. In an gama, a sa kanwa a ciki, ko kanwa wannan ko jar kanwa. In ya sha, insha Allah ba shi ba ciwon ciki daga wannan ranar. Fa'ida na 12, idan mutum na so ya samu haihuwa, sai ya sa a rubuta mishi salatul fati ma'agulika kafa 100 ba ɗaya, kullum kullum haka kwana 3, a kowane kafa ɗaya kuma da ‘ya'ya da wasali. In an kammala, a sa ga wasa. In dai ya sha, insha Allahu zai samu haihuwa nan da nan. Fa'ida na 13, wanda yake so Allah ya sa abinci kar ya yanke a gidan shi, sai ya karanta salatul fati ma gulka kafa 2752. In ya kammala, sai samu wani abu daga cikin abinci ya sadaka da shi. In yi haka, wallahi tallahi ba shi ba dora ba shi ba sauke girki a gidan shi, insha Allah. Fa'ida na 14, maganin ciwon zuciya da ciwon hawan jini, sai a rubuta salatul fati ma